An ce abin mamaki da al'ajabi baya ƙarewa a duniya, domin kuwa inda ranka ka sha kallo. Wani attajiri ne da ya mallaki wurin wanke motoci a birnin Beirut, ya bar wa 'yan uwansa wasiya idan ya mutu a bi tituna ana watsa wa jama'a daloli daga jirgin sama, a matsayin wasiyarsa ta ƙarshe da ya umarta a yi da dukiyarsa bayan rasuwarsa. Hakan kuwa aka yi bayan da mutumin nan ya rasu, 'yan uwansa suka cika masa wasiyarsa. Duba da dama yana da kyau a bar wa 'yan uwa wasiya, amma wannan wasiyar tasa akwai almubazzaranci a ciki. Hakan ya sa muka ji ta bakin mutane akan haka.
Magana ta gaskiya, wannan abu da aka faɗa almubazzaranci ne. Tabbas almubazzaranci ne, saboda akwai guraren da ya kamata a je a yi taimako. Idan musulmi ne, akwai masallatai, akwai makarantu, sannan akwai asibitittuka a cikin gari da yawa da suke buƙatar taimako iri-iri. Akwai gidajen marayu wanda ya kamata mutum ya je ya kai wannan taimakon gaba ɗaya. To amma bai kyautu a ce mutum ya hau jirgi da dukiya, dukiyar ma ba naira ba dala, a hau saman jirgi ana watsawa, ana watsawa al'umma. Gaskiya ni dai a ganina bai kyautu ba, almubazzaranci ne.
Ra'ayi riga, kowa da irin kiwon da ya karɓe shi. Allah ya ba mu ikon bar wa 'yan uwanmu wasiya ta alkhairi. Kada ku manta kuna kasancewa da mu a duk shafukan da kuke da su domin samun rahotanni da labarai da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.